Dare na 18. A dare na 18, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa shugabar 'yan mata ba ta gushe ba tana labarta hikayarta ga Khalifa Haruna Rashid a fadarsa." Ta ci gaba da cewa, sai na ce da su, "Ina marhaba da ku ya 'yan uwana, duk duniya ba ni da fiye da ku." Na yi na'am da su, na karɓi uzurinsu, sannan na sake ɗaukar wani kaso daga cikin dukiyata na mallaka musu. Muka ci gaba da rayuwarmu tare har tsawon shekara guda. Ana nan, ran nan sai na yunƙura domin soma kasuwanci zuwa garin Basra. Na tanadi kwale-kwale mai girman gaske, na cika shi makil da kayayyaki, na tanadar da duk wani abu da zan buƙata na rayuwar yau da kullum, na sanya a cikin kwale-kwalen. Sannan na ce da 'yan uwan nawa, "Ya ku 'yan uwana, shin za ku zauna a gida in je in dawo, ko kuwa za mu tafi tare zuwa Basra?" Sai suka ce da ni, "A'a, za mu tafi tare da ke, ba za mu iya rabuwa da ke ba." Sai na ɗauke su muka tafi tare, na raba dukiyata gida biyu. Na adana kaso ɗaya a gida domin gudun ɓacin rana, shi kuwa ɗaya kason na tafi da shi. Da ni da 'yan uwana muka shiga kwale-kwale muka kama hanyar tafiya birnin Basra. Ba mu gushe ba muna ta tafiya. Ba mu gushe ba muna ta tafiya cikin dare, dare da rana, kwana da kwanaki. Kwatsam ran nan sai matuƙin jirgin namu ya sha'afa, ya kauce daga daidaitacciyar hanya, ya shiga wata hanyar wacce ba ita muka nufa ba. Muka yi tafiyar kwanaki masu yawa a kan wannan hanya, ba tare da mun san inda zai kai mu ba. Yanayi ya daidaita a gare mu, muka yi tafiyar kwanaki 10 a cikin teku. Ba mu gushe ba, ba mu gushe ba a haka, tafiya muke ta yi. Kwatsam ran nan sai muka hango wani birni daga nesa. Muka tambayi matuƙin jirgi sunan wannan birni da muka hango. Sai ya ce da mu, "Wallahi ni ma kaina ban san sunan wannan gari ba, ban taɓa ganinsa ba, domin ban taɓa bin wannan hanyar ba. Ƙaddara ce ta koro ni zuwa nan. Amma tun da mun iso garin cikin ƙoshin lafiya, za ku iya sauka da ku da kayayyakinku ku shiga garin ku duba kasuwa. Idan kun samu ciniki ku saida ku saro wasu kayayyakin daban. Idan kuwa ba ku saida ba, sai mu huta zuwa kwanaki 2. Mu huta zuwa kwanaki 2 mu tanadi guzuri mu ci gaba da tafiya." Sai muka sauke kayayyakinmu muka kutsa cikin wannan gari. Matuƙin jirgin ya yi maza ya riga mu shigewa garin. Jim kaɗan ya dawo. Cikin hanzari ya ce da mu, "Ku ƙaraso da wuri ku gane wa idanunku abubuwan ban al'ajabi da ƙudurar Ubangiji ga halittunsa a wannan gari, kuma ku nemi tsari daga fushin Allah." Cikin hanzari muka kutsa wannan gari, da isarmu muka tarar da baki ɗaya mutanen da ke cikin garin a daskare, an shafe su sun zama baƙaƙen duwatsu. Muka ruɗe matuƙa da muka tarar da su cikin wannan yanayi. Sannan bayan haka, sai muka shige zuwa cikin kasuwar garin, muka tarar da shaguna a buɗe suke. Kayayyakin da ke ciki baki ɗaya a rataye jikin shagunan, wasu kuwa a baje tamkar ana cin kasuwa. Gwalagwalai da azurfa duk suna nan aje.
Muka yi farin ciki sosai da ganin haka. Muka ce, wataƙil akwai wani al'amari mai ban al'ajabi da ya faru a wannan gari. Sannan sai muka rarrabu muka kutsa cikin lungu da saƙo. Muka kutsa cikin lungu da saƙo na garin. Kowannenmu ya kama hanyarsa daban ya ƙyale abokin tafiyarsa. Zukatanmu suka shagala da dukiyar da ke cikin garin. Zukatanmu suka shagala da dukiyar da ke cikin garin na daga gwalagwalai da yadudduka. Ni kuma sai na nufi fadar sarkin garin, na tarar da duk kwanukan da ke cikin fadar sarkin gwalagwalai ne, gwalagwalai ne da azurfa. Daga can nesa na hangi sarkin na zaune bisa kujerar sarauta. Fadawa da wazirai na kewaye da shi. Tufafin da ya sanya zai baka mamaki. Da na matso kusa da sarkin, sai na tarar da kujerar da yake zaune kai ita ma ta gwal ce, tana yalƙi tamkar tauraro. Sannan ga hadimai guda 50 sun kewaye shi, suna sanye da tufafi irin ta hariri, dukkaninsu suna riƙe da zararrun takuba. Na kiɗime matuƙa yayin da na gansu cikin wannan yanayi. Sannan daga nan sai na ƙara gaba na wuce sashin matan sarkin. Na tarar da babban majalisi da aka kewaye da labulaye na hariri daga dukkan ɓangarorinsa. Na ga matar sarkin na zaune tana mai sanye da tufafi da aka masa ado da ɗanyen lu'u-lu'u. A bisa kanta akwai kambe da aka masa ado da gwalagwalai. Sannan ga sarƙa sanye a wuyarta. Kayan kwalliyar da ta sanya duk suna nan kamar yadda suke. Ita ma a daskare take ta zama baƙin dutse. Daga nan sai na ƙara gaba, na tarar da wata buɗaɗɗiyar ƙofa na kutsa cikinta. Daga can ciki na hango wani tsani mai matakala bakwai. Na sa ƙafata na haura bisa wannan tsani. Na je ni can sama na tarar da wani wuri kintsatse da aka sanya masa tiles. Aka shimfiɗe shi da darduma mai launin gwal. Daga can gefe na hangi wani gado mai launin gwal. Daga ɗaya ɓangaren da ke fuskantar gadon na ga haske na haskawa ba tare da ɓata lokaci ba. Take na nufi inda hasken nan yake. Sai na tarar da wani gwal wanda girmansa gwargwadon ƙwan jimina. Yana ajiye bisa ƙaramin kujera yana yalƙi yana haskawa tamkar kendir. Sannan a bisa gadon akwai shimfiɗa na nau'uka daban-daban na hariri da zai sanya mai kallo ya ruɗe. Mamaki ya lulluɓe ni. Mamaki ya lulluɓe ni matuƙa yayin da na ga waɗannan abubuwa na ban al'ajabi da ban taɓa ganin irinsu ba a rayuwata. Sannan har ila yau, na ga fitilu na kunne suna haska wannan wuri. A zuciyata na ce, babu shakka da akwai wanda ya kunna waɗannan fitilu. Daga nan sai na yi tattaki na shige wani wurin daban. Na ci gaba da binciken wurare da dama a cikin wannan gida, har dare ya riske ni a cikin gidan. Bayan wani lokaci, na yunƙuro domin ficewa daga inda nake, amma sai na kasa gane ƙofar da zan bi in fita daga wannan wuri. Sai na koma na nufi inda fitilu ke haskawa na zauna kan gado. Bayan na karanta wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma, na lulluɓe jikina da mayafi don in yi bacci, amma sai na kasa barcin. Damuwa da ƙuncin zuci suka ishe ni na shiga tunani.
Yayin da dare ya zurfafa da can tsakar dare, kwatsam sai na ji karatun Alƙur'ani na tasowa daga murya mai zaƙin gaske tamkar maƙogwaron Annabi Dawuda. Na waiwaya na dubi ɗakin da ke bayana, na ga ƙofar ɗakin a buɗe yake. Nan take sai na miƙe na nufi wannan ɗaki na shige. Na yi duba sosai cikin ɗakin, sai na tarar da wani wuri da aka keɓe domin ibada. Kuma a wannan wuri akwai fitilu a rataye jikin bango suna haskawa. An shimfiɗe gun da darduma da sallaya. A kan sallayan akwai wani kyakkyawan saurayi mai kyawun sura. Mamaki ya lulluɓe ni sosai yayin da na ga saurayin cikin ƙoshin lafiya shi kaɗai tilo a cikin duk mutanen da ke wannan gari. Sai na ƙarasa daga ciki na iske saurayin zaune yana karatu. Na yi masa sallama. Ya ɗaga kansa ya waiwaya ya dube ni, ya amsa sallamata. Sai na ce da shi, sai na ce masa, don darajar abin da kake karantawa daga littafin Allah, zan maka wata tambaya, kuma ina fata za ka amsa mini tambayata. Murmushi ya yi, sannan ya ce da ni, ke ma ina so ki bani labarin dalilin shigowarki wannan wuri, sannan ni ma in miki jawabin abin da za ki tambaye ni game da shi. Sai na labarta mata labari na baki ɗaya. Sai na labarta masa labari na baki ɗaya, ya yi mamaki matuƙa. Bayan haka sai na yi masa tambaya game da wannan gari da abin da ya faru ciki. Ya ce da ni, ki ɗan saurara kaɗan tukun. Sai ya rufe Alƙur'anin da ke a gabansa ya shigar da shi cikin jakansa. Sannan ya zaunar da ni a kusa da shi. Ni kuwa sai na waiwayo na dube shi. Na ga fuskarsa na haskawa tamkar farin wata. Yana da kyan gani. Na yi masa wani kallo da ya sanya ni cikin dubun takaici. Sannan na ce masa, ranka ya daɗe, ka ba ni labari game da abin da na tambaye ka. Sai ya ce, to uwata, yadda kike so haka za a yi. Ki sani cewa wannan gari da kika gani garin mahaifina ne. Garin mahaifina ne da shi da danginsa da mutanensa baki ɗaya a ciki suke rayuwa. Mahaifin nawa shine sarkin garin. Shi kika gani zaune bisa al'arshi. Shi kika gani zaune bisa al'arshi a daskare cikin surar baƙin dutse. Haka zalika sarauniyar da kika gani a zaune bisa kujera a daskare cikin surar baƙin dutse mahaifiyata ce. Sun kasance maguzawa masu bautar wuta koma da bayan addinin mahaliccinsu Allah Maɗaukakin Sarki. Sun kasance suna rantsuwa da wuta da haske da inuwa da zafin rana da sararin samaniya. A shekarun da suka gabata, mahaifina ya kasance ba shi da magaji. Bayan shekaru masu yawa, Allah ya arzuta shi da ni a ƙarshen rayuwarsa. Sai ya rene ni ya bani kulawa har na girma na mallaki hankalina. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe ni da alkhairi domin akwai wata tsohuwar mata wacce ta kasance musulma a fadar mahaifina. Ta yi imani da Allah da manzonsa a sirrance, amma kuma tana tare da mutanen gari a bayyane. Mahaifina ya aminta da ita, kasancewarta mai amana da gaskiya, yana daraja ta sosai, kuma a zatonsa addinin da yake kai ita ma shi take yi. Yayin da na kai munzalin matashi, sai mahaifina ya sallama ni ga wannan tsohuwa ya ce da ita, ga wannan ɗan nawa, ki riƙe shi da kyau, ki koya masa ilimin addininmu, ki kyautata tarbiyyarsa.
Ki yi masa hidima yadda ya kamata. Sai tsohuwar ta ɗauke ni ta koya mini addinin Musulunci, koma da bayan addininsu. Ta karantar da ni abin da ya kama daga tsarki, farillan alwala, sallah da sauransu. Ta sanya ni na haddace Alƙur'ani mai girma. Bayan na kammala haddar Alƙur'ani, wata rana sai ta zaunar da ni ta ce min, "Ya kai ɗana, ina so ka ɓoye wannan lamari, kar ka sanar da mahaifinka, domin idan ya sani zai halaka ka." Ni kuwa sai na ɓoye lamarina, ban yarda mahaifina ya sani ba. Tun daga wannan lokaci na ɓoye lamurana, ina aikata ibaduna a sirrance har zuwa wani lokaci, ita ma tsohuwar ta mutu. Su kuwa al'ummar wannan gari a kullum ƙara zurfi suke cikin ɓata da kafirci. Yayin da suke cikin wannan yanayi na kafirci, ran nan sai suka ji wata murya mai ƙarar gaske tamkar tsawar hadari. Ƙarar ta mamaye gari baki ɗaya, ta mamaye garin baki ɗaya. Suka ji muryar wani yana shela, yana faɗin cewa, "Ya ku al'ummar wannan gari, ku daina bautar wuta, ku bauta wa Allah shi kaɗai." Da suka ji wannan murya suka razana sosai, hankalinsu ya tashi. Suka yi cincirindo suka taru a ƙofar fadar mahaifina, kasancewarsa shi ne kasancewarsa sarkin garin. Suka ce masa, "Ya mai martaba, wannan wani irin ƙara ne haka mai razanarwa? Hakika mun firgita matuƙa sosai a dalilin wannan ƙara da muka ji." Sai mahaifina ya ce da su, "Kada wannan ƙarar ya tayar muku da hankali, ya tayar muku da hankali ko ya razanar da ku ku bar addininku." Da suka ji wannan kalamai daga bakin mahaifina, hankalinsu ya kwanta, suka nitsu, suka aminta da abin da ya faɗa musu, suka ci gaba da yin addininsu. Ba su gushe ba suna bautar wuta, suna kece iyakar Allah har tsawon shekara ɗaya. Ana nan, ana nan, har wannan rana da suka ji ƙara a cikinta ta sake zagayowa, mai wannan murya ya sake ɓullowa a karo na biyu. Ya sake ɓullowa a karo na biyu, ya yi gargaɗi gare su har sau uku a cikin shekaru 3. A duk shekara yana ɓullowa sau ɗaya ya yi gargaɗi gare su. Amma hakan bai sa sun bar bautar abin da suke bautawa ba, har sai da uƙuba da fushin Allah suka sauko musu daga sama bayan alfijir. Sai aka daskarar da su suka koma baƙaƙen duwatsu. Haka zalika dabbobinsu, babu mutum ɗaya da ya tsira daga wannan gari face ni kaɗai. Tun daga ranar da wannan bala'i ya auku, na kasance cikin wannan hali da kika same ni ciki. Na duƙufa wajen yawaita salloli, azumi, karatun Alƙur'ani da sauransu. Haƙiƙa na gaji da kaɗaituwa a wannan wuri, ba ni da mai ɗebe min kewa. Bayan na saurari labarin saurayin, sai na ce da shi, "Shin ka amince ka biyo ni mu tafi tare zuwa birnin Bagdada don ka ziyarci malamai da faƙihai ka ƙara ilimi? Ni zan kasance tamkar kuyanga a gare ka, duk da cewa ni shugaba ce mai ƙima a cikin al'ummata, domin ni ke da iko a kan maza da hadimai da ma'aikata masu tarin yawa. Na mallaki jirgin ruwa mai ɗauke da kayayyaki masu yawan gaske. Ƙaddara ce kurum ta koro ni zuwa wannan gari naku, wanda hakan ya yi sanadin gamuwarmu da waɗannan abubuwa da muka tarar, sai kuma na yi dacen gamuwa da kai a wannan wuri."
Ban gushe ba ina kwaɗaita masa tahowa tare da ni zuwa garin Bagdada, har sai da ya yi na'am da buƙatata, ya amince min. Sannan bayan haka muka ci gaba da zance. Jim kaɗan, ban san lokacin da na jingina da ƙafafunsa barci ya ɗauke ni ba. Da gari ya waye muka tashi muka nufi ma'aji, muka ɗibi abubuwa masu tsada da ƙima marasa nauyi, muka fice daga wannan gida zuwa cikin gari. A kan hanyarmu ta tafiya muka gamu da matuƙin jirgi da shi da ma'aikatansa tare da 'yan uwana biyu suna ta faman cigiyata. Yayin da suka hango ni daga nesa suka yi farin ciki matuƙa, sannan suka tambaye ni dalilin ɓacewata har tsawon kwana guda. Na ba su labari game da abubuwan da na gani a can inda na baro. Na ba su labarin saurayin da ke tare da ni. Na sanar da su dalilin da suka sanya aka daskarar da ɗaukacin al'ummar wannan gari baki ɗaya. Na labarta musu dukkan abin da ya auku da al'ummar garin kamar yadda saurayin ya faɗa min. Suka yi mamaki da jin wannan labari. Yayin da 'yan uwan nawa suka gan ni tare da wannan saurayi, sai hassada ta shiga zukatansu, suka canza min fuska, tare da ƙulla min makirci a zukatansu. Bayan nan sai muka shige cikin jirgi. Na kasance cikin farin ciki sosai, musamman ma idan ina kusa da saurayin. Muka zauna cikin jirgi muna jiran daidaitar yanayi sannan mu ci gaba da tafiya. Jim kaɗan iska ya daidaita, muka kama hanyar tafiya. Sai 'yan uwan nawa biyu suka kusato dab da ni, dab da inda nake zaune tare da saurayin. Suka soma zance tsakaninsu. Suka ce da ni, "Ya ke 'yar uwa, me haɗinki da wannan kyakkyawan saurayin? Kuma ina za ki je da shi?" Na amsa musu da cewa, manufata in riƙe shi miji a gare ni. Sannan sai na waiwaya na fuskanci saurayin na ce da shi, "Ranka ya daɗe, akwai wani al'amari da nake muradin sanar da kai, kuma ina fata ba za ka bijire min ba." Sai ya ce da ni, "Ki faɗi abin da kike son faɗi, zan yi na'am da buƙatarki." Sai na waiwaya na ce da 'yan uwan nawa, "Ku ƙyale ni, ku ƙyale ni in yi rayuwata da wannan saurayi. Hakan ya wadatar da ni komai na duniya. Ku ɗauki dukiyata baki ɗaya na mallaka muku ita." Sai suka ce da ni, "Madalla da abin da kika aikata, kin yi daidai." Duk da bijintar da na yi, na sadaukar da dukiyata baki ɗaya domin ganin 'yan uwan nawa sun kau da kai daga gare ni. Sai dai amma ba su gushe ba suna ƙulla mini makirci da sharri a zukatansu. Hassada ta mamaye zukatan nasu, ba mu gushe ba muna ta tafiya a cikin jirgi. Iska ya daidaita a tare da mu, har sai da muka fice daga kogin nan da ake kira, kogin nan da ake wa laƙabi da kogin tsoro, muka shiga kogin aminci. Muka yi tafiya na 'yan wasu kwanaki har muka isa birnin Basra. Tun daga nesa muka soma hangar gine-ginen wannan gari. Dare ya riske mu ba mu isa ga tashar jirgi ba. Da ikon Allah, kafin mu isa ga tashar jirgin ruwa na wannan gari, sai barci mai nauyi ya ɗauke mu ni da saurayin. 'Yan uwan nawa biyu suka tashi suka cincime ni da ni da saurayin tare da shimfiɗarmu, suka jefa mu cikin kogi. 'Yan uwan nawa biyu suka tashi suka cincime mu, suka cincime ni da ni da saurayin tare da shimfiɗarmu, suka jefa mu cikin kogi.
Sai aka yi rashin dace ya zamana shi saurayin bai iya ninkaya a cikin ruwa ba. Hakan ya sa ya nutse cikin kogi ya mutu take. Ni kuma na tsira da raina a dalilin wani katako da na samu na ɗale kansa, iskar kogi ta tunkuɗa ni zuwa bakin wani tsibiri. Sai na tashi tsaye na kama tafiya. Ban gushe ba ina ta tafiya cikin duhun dare har zuwa wayewar gari. Na hango wata hanya siririya wacce ita ce mahaɗi tsakanin tsibirin da sarari. A daidai wannan lokaci rana ta ɓullo, hakan ya sanya na tuɓe rigata na shanya. Sannan daga bisani na kama hanyar tafiya. Ban gushe ba ina ta tafiya, ban gushe ba ina ta tafiya, har sai da na kusa isa dab da birnin Basra. Ina cikin haka, ban ankara ba, kwatsam sai ga wata macijiya ta taho a guje, ta nufo inda nake tsaye, kuma a bayanta akwai wani maciji na biye da ita. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta dakata da labarta hikaya ga Sarki Shahriyar.